Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna fata kun nishaɗantu da wannan fayafaye da muka kawo muku. Daga bisani kuma shirin zai ɗora. Malam Umar, bismillah.
To, barkanmu da dawowa. To, masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu yi duba ne, ko in ce za mu ɗora ne akan maudu'in da muka taɓa ɗaukowa na tasiri wato na aikace-aikacen hannu ga al'umma, musamman a wannan lokaci da ake ganin cewa taɓa wato harkokin tattalin arziki, ba ma na Najeriya ko na gwamnati ko na ɗaiɗaikun mutane ba, hatta na duniya yana tangal-tangal. Menene tasirin muhimmancin ayyukan hannu ko sana'o'in hannu, musamman a ƙasar mu ta Najeriya? Domin duba akan wato wannan batu, mun gayyaci a matashi kuma ƙwararre kuma sanannen wato a makaniki wanda yake gudanar da aikace-aikacensa a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Tijjani Hammajan, wanda ya shigo a wancan karo inda muka tattauna akan yadda sana'ar kanikanci ta mota take tafiya da kuma irin ƙalubale da nasarorin da ke ciki. To, a yau za mu ɗora daga wannan maudu'i daga inda muka tsaya a wancan karo. To, a Alhaji Tijjani, wanda an fi saninka da Tiyu, zan ce barka da shigowa. To, lafiya kalau. To alhamdulillah. A kafin mu shiga game da asalin tasirin shi wannan aikin hannu, musamman yau za ka ga matasan mu hankalinsu ya tafi, duk magana kowa zai ce in ya gama jami'a zai tafi ya yi aikin gwamnati ya riƙa karɓan albashi. A kafin mu kalli wannan matsala, mu ɗan duba cikin wato wannan harka na makanikanci ɗin nan. Ka ɗauko mana bayanai masu tarin yawa dangane da irin yadda kuke gudanar da aikace-aikacen ku, amma mu duba mana, akwai ɓangarori da ake zargi, ake yawan magana akan makanikai. Duk lokacin da ka kai motar ka, in dai zaka ajiye ka tafi, to baka san watakila abin da ka bayar za a canza, an canza ko ba a canza ba. Yawanci mutane suna korafi akan irin wannan. Me zaka ce akan wannan?
Gaskiya ana yawan samun irin wannan abu, duk kuma an samu ko ba wani bakon abu bane. Ka gane, Malam Umar, abin da ya kawo yana kawo wannan abu, wani baya la'akari da yau in ya fara zuwa wajen mutum zai iya bar mishi dukiyar shi ya tafi. Kaga in an mishi ba daidai ba, sai ya ce sai in zai haɗa, sai ya haɗa jimlar makaniki sai ya ce makanikai dukansu barayi ne, macuta ne, kuma bai san waye ne ya karɓi shi ba.
gaba ɗaya,
Amma duk yanda in ka soma da ɗaya biyu, kun jima kuna ma'amala, ko kuwa sanadin wani ya haɗa ka da shi.
To, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, saboda wata tangarɗa, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu wanda ya tilasta mu tafiya saboda tangarɗa ta na'ura, amma kawo yanzu an magance wannan matsala. To Khadija a Tiyu, barkamu da dawowa.
Barka dai.
To ɗazu ka ɗauko bayani sai muka tari numfashinka.
Barkanmu dai.
Eh, kuma kaman ba sa jin ne.
Eh, haka eh. To ko mu sake tambayar ne.
Ba.
Sau da dama wasu suna korafi cewa idan suka kai motocinsu a gareji sai yadda Allah ya yi. In motar ka ta shiga hannun makaniki, ka iya za a iya cewa an canza maka wani ƙarfe kaza, ka ba da kuɗin, ka biya kuɗin gyara, amma kuma sai a maida ma tsohon ƙarfe ko wanda ka.
Eh, to yana yawan faruwa. Ko jiya wani ya kawo mun complain game da wani abu.
Mm.
Ka gane shi ita makaniki wani abu ne wanda daban, wanda mai zaman kanshi.
Mm. Mm. Mm.
Abu ne yanzu Malam Umar muna yi da kai. Muna yi da kai mun shafe ya kai shekara 2 zuwa 3, ko dai a ce dai mun kai wata ɗaya muke ma'amala da kai na mutunci, na zamantakewa, kuma ka san yanayi na, ka san inda nake, ka san wannan.
Mm.
To za ka kawo motan ka gyara guna, ina maka mai kyau, sai sanadin sai kai ma Allah ya yi lokacin da kai ma za ka haɗa ni da wani ya kawo mun mota.
Mm.
Ko da bai san ni ba, amma sanadin ka zai iya bar mun dukiya ya tafi.
Eh. Mm.
Kaga amma na ci albarkacin sanadin ka.
Mm. Gaskiya.
To amma wani zai iya zuwa haɗu da makaniki ne irin motan shi, ka san mota da shike kamar shi ma kamar abu ne wanda ko da yaushe zai iya lalace unexpected.
Mm. Mm.
To zai iya ɓace mota, zai iya ɓace a kan hanya, za a iya ce to a nema makaniki, sai ka tadda wani ka ce mishi shi ya ce maka shi makaniki ne, ya zo ya yi maka yar dabarbaru, ko kuwa ya ce maka kaza da kaza da kaza ta ɓace, ka ƙirga kuɗi ka bashi.
Kawai ka ƙirga kuɗi ka bashi. Eh.
Shi kuma watakila ya san yanda zai yi fixing abun ya yi, don damuwan shi shi ba wai motan ka ta yi lasting ko kuwa abin da ya lalace in ya yi lasting ba ne.
Mm.
Damuwan shi kuɗin da zai karɓa a gunka ne. Ko ka gani in har ka zo ka bashi kuɗi ya zo ya gyaggyara maka wancan abun, kuma kai ya zamana kuma baka san kan yanayin abin da ya lalace akan mota ba, har ka san an canja ko ba a canja ba. Alhali gyara yayi ya canja.
To meye shawararka in mota ta lalace wa mutum akan titi, ya zai yi? Ga makanikai kana kallon su akan hanya, ba za ka kira wani ya zo?
To ai farkon abin da za ka yi, za ka nema contact daga wajen, za ka kira makanikin ka ne. Don ba zai taɓa yiwu a ce duk mutum ne wanda bai da mota bai da makaniki ba.
Gaskiya.
Ba zai taɓa yiwu ba, ko kuma bai da contact na mai makanikin shi ba. Kaga wannan ba zai yiwu ba.
Mm.
Kawai ne abu ne wanda in ya faru da mutum ɗaya sai ka ji ana ta yaɗawa, sai ka gama abu ne wanda yana yawan faruwa da kowa da kowa. Shi ne yasa sai ka ga mutane ko wani ma gashi nan gashi nan in ya ganka siffan yadda ne, amma sai ka gani da shike an yi mishi na farko, an yi mishi na biyu, sai ya zama na sai yana tunanin kamar kowa ma haka ne.
Mm. Mm.
To shi ne abin da ya sa haka.
To amma kamar me za ka ce game da su kwastomomin ma da ke kawo aiki? Wani garejin, kamar misali garejin ka, in an je za a ga motoci da yawa kamar wajen sai da mota.
Mm. Mm.
Wasu ne suke ajiyewa kamar yadda ake cewa ɗinki ba kuɗi ajiya, in ka je shagon tela ka tarar da an gama ɗinki ba a zo an karɓa ba, a mota ma ana yin haka?
Hatta ana yi sosai ma Malam Umar. Wani wata rana ma sai ka rasa har to wani mota ma a gareji ma sai ka manta mai shi, waye ma mai mota.
To.
Mota a gareji sai ka manta waye mai mota.
Mm.
Don wani sanadin kamar a ce Malama Khadija ta kawo motan ta gyara, kun haɗu kuna cikin tafiya sai motan ta lalace, sai ta ce to mu je wajen makaniki na ya yi fixing miki.
Khadija. Mm.
Sai Malama Khadija ta kawo motan ta gareji ta zo ta ajiye mota. Kaga ranar haɗuwar nan da ita kenan.
Mm.
Ita kuma ba za ta ce mun bata da kuɗin gyaran motan ba, kuma tana kunyan ta gaya maka fa Malam Umar ban da kuɗin gyaran mota.
Eh, na'am.
Sai ta ce to ba ni contact naka, number ka. Sai ta ajiye mota sai ta tafi. Mota kai kana tunanin kamar yau za a yi fixing mota, sai ka ga motar da wasu wasu mota ya kai sati ɗaya.
Mm.
Mota mutane yana yawan faruwa abun kuma after that kuma wani kuma za ka yi mishi gyara kuma bai da kuɗin gyara. Wani kuma za ka gani abin da ya lalace a motan ya fi ƙarfin salarin shi.
Mm. To, sai an jira ya samu.
Ya fi ƙarfin salarin shi, kaga sai an jira ya samu. Kaga bari ta salary ko zai ta abinci ne ko kuwa zai ta gyaran mota. To sanadin da mota sai ga wani mota yana jimawa.
To ana biyan ku kuɗin ajiya da ake yi ko?
Ina ake biya? Ai da ake biya kuɗin ajiya, ai da ni da har receipt ma sai na yi na ajiye mota.
To, saboda hanyar kuɗin shiga kenan.
Eh, amma da shike ka san hanyar shi ma yanayin hanyar kuɗi shiga. Shine abin da kullum muna kiran Matasa game da wannan sana'a, ba lalle lalle ba ne za a zo na wai a ce wai a jajirce sai na yi boko, sai na yi boko, sai na yi boko, sai na yi boko, ko a'a sai na samu aikin gwamnati. A'a, in ka diba aikin gwamnati yanzu, a yanzu a kalubalen da ake ciki yanzu, in ka diba aikin sana'a hannu da aikin gwamnati, in ka duba bambanci suna nan da yawa. Mene bambanci? Yanzu in ka je kasuwa yau, in ka karɓa salary, a ce kana karɓan salary 100,000, kana tunanin 100,000 zai maka cefenin da zaka ci wata ɗaya? Kaga ba zai yi ba.
In dai da iyali kam gaskiya wannan.
Kai daga iyali ga ko ma baka da iyali, ko baka da iyali zai yi wahala, tunda zai yi wahala ya kwana 30.
Dubu ɗari zai yi wahala ya yi ko ya kwana 30.
To amma kaga aikin hannu, kuma aikin hannu ko kasuwanci, in kana da
A rana ɗaya ma sai ka samu 100,000 mutum.
sosai ma kuwa, in Allah ya albarkaci sana'a sai ka ga kuma in ka riƙe shi da gaskiya. Amma za ka samu ko duk yanda za ka yi, za ka samu irin 5,000, 6,000, 10,000, 3,000, 4,000, sai gani ba za a ji kukanka kamar yadda za a ji kukan ma'aikacin gwamnati ba. To shine.
To amma me kake gani ya sa matasa suka raja'a cewa idan suka gama karatu ko suna so su yi karatu su samu aikin yi saboda karɓan albashi? Kamar ana ganin irin wannan ayyuka na hannu ko kasuwanci kamar wani abu ne na ƙasƙanci ko ya dan a shirinmu na baya ka taɓa cewa hatta 'ya'yanka ma ai makanikanci za su yi.
Tabbas Malam Umar, abin da ya sa na faɗa haka, ni na ga amfanin shi. Me na ga amfanin shi? Kaga kamar a ce mu 'yan gudun hijira yanzu misali, in a ce yanzu ka jingina da aikin gwamnati, yanzu a ce ba ƙauyenka, za ka zo kana biyan haya, kana jiran salary ya karɓa ka biya hayan da inda kake, ko kuwa za ka fara, kaga in ka ce za ka soma kasuwanci kuma kafin ka gane kan kasuwanci sai ka ɗan kwana biyu, sai ka ɗan sha wahala kafin ka gane ko dama abu ne wanda ka gani. Amma in a ce wai kana aikin hannu ko kuwa kai ɗan kasuwa ne, tun da kana kasuwanci ko da za ka haɗa da gwamnati in ka gane, in har a ce wai kana ɗan business ko kuwa kana da sana'a hannunka, kana ɗan tattaɓawa, ka je aikinka ka dawo, ka je ka haɗa, tunda ba lalle ba ne aikin gwamnati ya ce wai zai hana ka kasuwanci ko kuwa zai hana ka aikin hannu, ko ba haka ba? Ya danganta ga yanayin yanda in ka yi arrangement na abunka. To a ce wai in har a ce wai kana kasuwanci ko kana sana'a hannu, kaga ba zai ce wai a ce lalle lalle ko da ka shiga wani yanayi za ka ji shi sosai kamar yadda wai in kana aikin gwamnati za ka ji shi ba. To ni shine ma abu yake bani mamaki, mutane suna la'akari da aikin gwamnati, aikin gwamnati, aikin gwamnati. Ni dai ba wai aikin gwamnati ba abun yi ba ne, abun yi ne. More especially yanayin yadda nake ga direbobi suke shan wahala in sun kawo min gyara, ogansu zai zo yana musu surutu. In sun zo na gun gareji zai zage su, in sun tafi zai zage su, in sun ina dai ganin abubuwa da yawa. In suna gidan mai mota, in ba su wanke mota a lokaci ba, zagi. Gashi sai in ga mutum matashi ne wanda gashi ne yana da kima, yana da mutunci a ido da wanda ni har in har ni da aka kamun aiki ma ina kunyan in yi shi wani abin da ko da ma gashi akwai abin da ya kamata in gaya mai, sai ya zamana har kunyan in gaya mishi nake. Amma sai in ga gashi nan dai mutum dai wanda ba wai ya fi ka shekaru ko ya fi ka wani ba, more especially wani dattijo ma sai ga yana zage shi. Ban ce kai ka ban duk me nace kai kaza, duk me nace kai kaza, sai abin ya bani mamaki. Sai in tuna da baya, sai in ce a'a, me yasa wannan ya yi? To karatun ne ya ke yi ne, aikin hannun ne ya ke ne, ko sana'an ne ya ke ne? Ni abun yana bani mamaki na a sha duba.
Ya kake kwatanta arewa da kudu akan abin da ya shafi irin wannan ayyuka na dogaro da kai?
Ai in ka ce za ka kwatanta arewa da kudu, ai akwai bambanci da yawa. More especially yanzu in ka ga mabaracin da yake yanzu suke ta ya wuce ya wuce a cikin gari, in ka diba yawancinsu za ka gansu Bahaushe ce. Yawancinsu in ka gansu za ka ga Bahaushe ne. Eh, dan me ya faru? Su sun yi la'akari da irin yawancin ba sa son sana'a hannu. Amma za ka duba ɗan kudu, duk yanda yake, duk yanda yake, duk kauyen da in ka je, duk kauyen da ka je sai ka ga Inyamuri. Duk kauyen da ka je, duk yanayin renin kauyen sai ka ga Inyamuri a wurin, ko kuwa sai ka ga Bayarabe, sai ka ga wani kabila dai daban wanda za ka yi.
So yanzu za a iya cewa talauci a arewa ya fi yawa sama da kudu saboda
Eh, a talauci gaskiya a arewa ya fi yawa gaskiya. Ko in ka diba yawancin mabaracin da suka yaɗu, in ka duba, in ka zo na ka diba ka gansu yawancin Bahaushe ne. To sai abin ya baka mamaki.
Duba da ƙarancin lokaci da yake fuskantar mu yana hararan mu.
Eh, bismillah. Eh, eh.
Ina da wani ƙarin bayani da nake so in ce ko kuma ina da abin cewa dangane da abin da shi baƙonmu ya faɗa.
Ya faɗa.
Ina ba da goyon baya 100% akan maganan da ya faɗa na kan cewa har ta 'ya'yan shi za su yi aikin hannu. Ka sani akan cewa yau idan za a tsinduma tsindim akan aikin hannu, kada mu zama mun jingina akan cewa ma'aikatanmu da inda muke aiki mu na wanda ya shafi ilimin da muka karanta kaɗai za mu dogara da shi, za mu riƙa kwana da yunwa.
Tabbas.
Ka fahimce ni?
Tabbas.
Malam Umar, abokin aiki kake a wurina, sannan kuma yaya kake a wurina. Kuma ka san ni, ka san mu iya daidai bakin gwargwado. Amma idan na faɗi ma wani abu za ka sha mamaki. Kana da masaniya akan cewa ni gidanmu gabaki ɗayan mu maƙera ne? Ka san mahaifina yana walda?
Maƙera.
Daga sanda ya taso yana samartakan shi, sana'an gidanmu walda ne.
Sana'ar walda, eh.
Duk ƙaramin yaron da ya tashi shekara 18 ya ce zai yi aure, za a ce je ka yi, zai riƙe matan shi.
To.
Saboda menene? Su suka ƙirƙiro da waldan. Na taɓa gaya maka akan cewa muna da sarauta a garinmu akan cewa kakana shine sarkin maƙeran Zazzau. A wancan lokacin ka san akwai abubuwa da yawa da za a yi na ƙira, kamar yadda su kafintoci sukan yi da sauransu. Za ka ga yau gate gayi, wannan gate ɗin an yi shi foreign ne, amma menene, akwai fa masu fasahar da za su mai da shi exactly, babu wani bambanci, hasali ma nasun ya fi kyau.
Tabbas. Haka ne.
Ka sani cewa akwai wani ƙanin yayan mahaifina wanda mahaifina ne yake bin bayan shi. A lokacin ya kasance, saboda ka sani daga jihar Kaduna nake, a ƙarƙashin local government na Zaria.
Zaria.
Ka sani akan cewa kuma mu ne muka kafa ƙira a garin Kaduna. Saboda haka ka san an yi zamanin da dukkanin kamfanin da idan aka fito da wani sample na abu da ake da bukatan cewa ana son makera su yi shi, idan wannan wan baban nawa ya kalle shi, Ubangiji Allah ya ji kanshi ya kuma kai haske kabarin shi,
Amin,
Amin.
Ubangiji Allah ya sa sun huta da dukkanin ɗaukanin mutane.
To da yake kamar yadda kika faɗa muna da ƙarancin lokaci, ina zuwa
Idan aka nuna mishi Malam Umar, bari
za mu ɗora akan wannan da kika gaya mun.
Ita tana so ta ba da labari akan mahaifinki ya gaji annabi
Ina son in ba da like is very short. Babu, ba haka ba.
Saboda
Annabi Dauda kenan.
Ba haka ba.
Yawwa.
Eh.
Do you know yana ɗaya daga cikin wa'inda idan ka nuna mishi abu, idan ya ce maka ba zan iya mai da abu kazan nan ba, wallahi duk inda zaka zagaya sai dai ka mai da shi kamfanin.
Sosai.
Ka fahimce ni?
Tabbas.
To sai ya zama na cewa shi ne wannan ɗin, shi ne kasuwancin danginmu, kuma da shi muka dogara, kuma babu wanda bai riƙe kanshi ba.
To. To.
Kuma dukkanin 'yan uwana mazaje sun yi aurensu, suna nan da 'ya'yansu kuma cikin rufin asirinsu, kuma dukkanin halin da ake ciki na matsuwa da tashin hankali na rayuwa, hankalinsu na nan a kwance, saboda iyakaci kayan aiki ya ƙara kuɗi.
To Tiyu, ka ji wasu daga cikin abin nan da ta ɗauko
To
Na yarda ɗari bisa
sosai.
wanda duka dai kusan bayanan da kake korowa ne akan abin da ya shafi muhimmancin sana'ar
ɗari da hujjar shi.
Muhimmancin sana'ar hannu.
hannu da sauransu.
Ƙwarai.
Ka yi magana cewa arewa an fi yawan samun mabarata ga musamman ma matasa da suke mai da kansu 'yan shaye-shaye. Duka ina ga wannan ma rashin rashin aiki.
Shaye-shaye da su sata, eh, dan in ban manta ba akwai wani wanda mun taɓa ziyartar wani zannan Baburawa na wajen mu bai da lafiya, mun je ziyartar shi.
Mm.
Four minutes.
Wani mun zo muna yana ba mu labari game da ya taɓa shiga prison tun ina
To ina ga mun ɗan samu tangarɗa kaɗan, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu magance ku daga mu.
Sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 birnin tarayyar Nigeria.
To Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da na takaitaccen lokaci da muka tafi sakamakon tangarɗa da muka samu na na'ura bayan kwararo bayanai da muka fara zubawa. To barkanmu da dawowa, kuma muna fata kuna nishaɗantuwa da wannan tattaunawa da muke yi a wannan lokaci. Malam Umar, bismillah, dora mana.
Mun dawo, barkanmu da dawowa TU.
Barka dai, malam.
Kana mana bayani akan cewa kun ziyarci wani ake ba ku labari.
Kwanaki Muka ziyarci wani zannan Baburawa, wani makwabcinmu ne, babanmu ne, kuma ya ɗauke mu kaman aboki ne. Mun ziyarce shi, ya zo yana bamu, sai mu haɗu da wani ne a lokacin tun zamanin Abacha ma, yana bamu labari, ya ce akwai wani suka haɗu da shi irin kwashe-kwashen da ake yi game da irin wannan yawan zaman banza da rashin abin yi da su meme. Ya ce suka haɗu da wani a prison, ya ce ya yi shekara 18 a prison.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci ya yi shekara 18 a prison. Baya ma dana, baya da na sanin halin da ya sa aka kama shi, akan sata ne aka kama shi. Baya da na sani har abu wannan bawan Allah da muka haɗu da shi, sai na tambayan shi akan yanzu in ka fita wani sana'a za ka yi, akwai sana'a da ka koya a ciki, ko ɗinki ko wani abu dai wanda ka yi wanda in ka fita? Ya ce ina, ya ce in na fita ai sai da a ɗora akan yadda aka ci gaba.
Satan kenan.
Satan, ya ce sai da a ɗora, ya ce ai bai da wani sana'a. Ya duba, ya duba, ya ce shin da ya shiga abun ma an sa mishi lokacin fitan shi ma, kuma har ya kai ga lokacin da zai fita, lokacin dab da fitan shi masora bai wuce sati 2 ba suna wannan tattaunawa. Ya ce mishi, har yana ba shi shawara, ya ce wai in ya fita zai haɗa shi da wanda ya kamata ya wannan. Ya ce a ina, shi in ya fita sana'an hannu zai je ya koya shi, dan bisa ga yanayin kalubalen da ya shiga, wahalan da ya shiga, ya ce zai koma yaro ya je zo na ƙarshen mutum ya koya sana'a.
Na, amma shi wancan ya ce ko ya fito sata zai ci gaba.
Ya ce ina, ya ce ko ya fito sata ya ci gaba, ya ce kamar yanzu aka so kuma ya shekara 18 wai a prison kafin wancan ya zo ya same shi, ya yi 18 years. To kuma ya ce in ya fito sata zai kaga wannan babban
Wannan babban al'amari ne, Malam Umar.
Gaskiya an samu matsala.
al'amari da abinda magabata su dinga diba akan wannan abu. Kuma a cikin prison ba wai a kowanda in har suna cikin prison nan ba wai ba sa so su fito. Wallahi akwai wanda da yawan da in sun fito suna so su ko ma wani irin ko kwashe toilet ne, in dai sana'a ne za a biya su, za su yi shi, saboda sun yi dana sanin wannan al'amarin da jarabawan da suka shiga. Wani in ka diba kuma wani laifi ne bai kai ya kai ya kawo ba, sai ga an kai shi ya zama ya shiga wani kuma ya gyaru, wani kuma ya kara lalacewa.
To amma abin da yake jan hankalin matasanmu akan magana aikin gwamnati, a Khadija ta gaya mana sana'ar gidansu wanda gashi sun zama abin alfahari a yau da sauransu.
Kuma ta bada kuɗi. Hakan ne.
Kamar amma akwai ana samun kuɗi, mutane za su ga a NNPC mutum ma'aikaci ne ya zo ya gina katon gida, yana aiki da CBN, yana aiki da kamar an fi samun kuɗi a aikin gwamnati sama da
To, Yawa, alhamdulillah, abinda mutane suke dibawa kenan. Ba sa diba yaye, sai in zaka zo na ka diba, kar ka duba katon gidan da yayi, Malam Umar, ka duba nawa ne salarin shi. Nawa salarin shi zaka fara bincike, tunda abu ne yanzu more special yanzu ilimi yanzu ya bunkasa, duk wani abu akwai shi a social media yanzu. Duk wani ko yau za a ɗauke ka sana aiki, za a gani za a baka form ne ka cika. Duk da ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, amma ina ma'amala da ma'aikacin gwamnati. Akwai shi da time da zaka zo, da schedules naka, da time na tashiwa, da time na break naka, da su komai gashi na, da salarin ka, za a baka form ne ka cika, sai ka yi signing kafin a ɗauke ka aiki, ko da ma aiki
Kana jin akwai takurawa kenan a ciki?
Ko da akwai takura, ai ba ƙaramin takura ba. In mutum kaga wai ya ci ya gina makeken gida, ko kuwa yana hawan motoci ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba wai babu su ba, ba kuma ba ma mu'amala da su, muna mu'amala da su sosai. Sai ka diba ya yanayin salarin shi, nawa salarin shi. In ba dai haram zai ci ba, in ba dai haram zai ci ba, in har dai akan wannan sana'an salarin shi ne, da wuya ka ga wannan gida. Amma kaga in kaga mai sana'a hannu
Lokaci da yake hararan mu a wannan lokaci, dangane da abubuwa da maganganu da ya kawo su, ƙwarai da gaske ni ina da buƙata, kuma maganganun ɗin sun ja ra'ayina da nike da buƙatar mu ƙara zama a kai. Number one, Malam Umar, ina son mu sake samun dama mu yi maudu'i akan gidan da ake kira gidan gyaran hali da aka canza shi a yanzu, mai zaman shi na musamman, saboda akwai bayanai sosai a cikin shi. Sannan magana na biyu, magana da ya faɗa, ban ga wani mai aikin gwamnati ba Malam Umar, mu gaya gaskiya, wanda yake da kuɗin da zai gina duplex da haɗe da basement da waye-waye a cikin salarin shi, apart from in ba mun san yana wani aiki ba ne.
Gaskiya. Ya haɗa da sana'a hannu ko kuwa business.
Eh, kwangila ne ake ba shi daga ma'aikatan da yake aiki, ya ake yi yake samun wa'innan kuɗaɗe?
Mm.
Ka fahimce ni?
Dole zai zama abin ayar tambaya kenan.
So wannan wani magana ne wanda zai zama maudu'i ne na daban domin zai ɗauke mu lokaci saboda gabaki ɗaya mun riga lokacin mu ya ƙare.
To za mu samu za mu samu lokaci mu abin nan.
Eh, mu tattauna a wannan bayani.
Menene fatanka na ƙarshe yanzu ga mu al'umma, musamman matasa masu tasowa, tunda ka nuna cewa aikin hannu ya fi muhimmanci sama?
Gaskiya aikin hannu da kasuwanci ya fi muhimmanci fiye da sana'a, aikin gwamnati.
Mm.
Ni kukana kullum kullum ina barin addu'a a wajen magabata game da 'ya'yanmu da suke tashi.
Mm.
Mu yanzu a ce wai yanzu a ce kaga yanzu ba za a iya ce mun wai za a yi mun faɗa a ce mun wai in je in koya sana'a yanzu ba. Kaga ni ba za a ce mun in je in koya sana'a ba. Ko ba haka ba? Dan me ya faru na kai mizanin da a ce wai na san ciwon kaina. Amma yanzu a misali yanzu a ce yara ƙananan da suke tashi yanzu ya kamata a ce an supporting nasu, an yi encouraging nasu. Ba za a ce wai kar su yi boko ba.
Mm.
Za a ce musu yi boko in dan boko yana da amfani. Me ya faru?
Ƙwarai matuƙa da gaske.
Eh, dan ana samun experience na wayansu abubuwa da yawa ta aikin hannu, more especially yanzu kaga ana zuwa ta wannan automobile mechanic yanzu.
Mm.
Yawancin mafi yawan motocin yanzu ana yawan sa kwamfuta a gane problem nashi da su meme. Kaga in a ce baka yi bokon ba zan amma kar ka ce wai zaka yi la'akari da bokon dan in kai bokon wai kana jiran ka samu aiki ko kuwa zaka sai dan mutane mafi yawa sai in ji wani ya ce wani ma ya sha ya kira ne ya ce min dan Allah tunda na san wani da Allah in yi mishi hanya mana ya siya aiki a wajen shi.
Mm. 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 To ya sayi aikin ma.
Na ce to eh, ya siya aikin gwamnati.
Halin da ake ciki kenan.
Na ce to ashe to eh,
To ina ga saboda
Wai sai da slot.
na ce to ni tunda na san yanda na san kaina da aiki da wallahi da in ka ji an ce ma mutum za a bashi aiki sai ka ga wani ne ma sai ka gani wani ko irin aninin babanka, abokin babanka
in ka samu. Mm.
Ƙwarai da gaske.
ko kuwa wani shugaba mai adalci a wajen ku sai ka ga ya ce to ni na ba sai ga ya zaba wani masu ƙoƙari game da kaza da kaza da kaza na ba su aikin gwamnati.
Ƙwarai da gaske haka ne.
Mm.
Ba wai za a ce wai an siya aikin gwamnati ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma halin da aka tsinci kai yanzu shi kanshi
Amma yanzu da shike yanayin yanda abubuwa
Abubuwa sun canza.
bai gan shi ba sai dai ya siya.
sun cakuɗe ko ta ina kowa damuwan shi kawai yayi kuɗi.
Eh.
Sosai.
Kowa yayi kuɗi kawai damuwan shi. Shi ya daina ma diba akan wai yanzu ya zo na ya ce wai zai koya sana'a ko kuwa zai yi kasuwanci ya yi ya tashi a hankali. A shi damuwan shi kawai yayi kuɗi lokaci ɗaya.
To Allah ya kyauta, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu, da fatan za mu sake samun lokaci da za ka dawo mu sake duba waɗansu ɓangarori, saboda maganan matasa ɗin na abu ne mai matuƙar muhimmanci musamman a yankinmu na arewa.
Ƙwarai da gaske. Mm.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin a madadin a shi bakon namu wato Tijjani Hammajam wanda aka fi sani da Tiyu, wanda yake da wato gareji yake gudanar da aikace-aikacen mota a nan babban birnin tarayya Abuja. A madadin ita abokiyar aikinmu Khadija Mahmud da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. A madadin su duka ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu wuni lafiya. Ma'assalam.